Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani zazzafan tsokacin Nazir Abu Aisha, inda ya koka kan rashin lafiyar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kusan mako 4 zuwa 3, amma a malaman Ahlus Sunna aka rasa waɗanda za su je su yi tattaki su duba shi, musamman waɗanda suka je har garin Bauchin a 'yan kwanakin nan daga ɓangaren Izalar Kaduna. Suka gaza zuwa su duba Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda Abu Aisha ya ce wallahi bai taɓa tunanin wannan tsamarin ya kai haka ba akan saɓanin fahimta kawai, amma ku ɗau gaba. Dan wannan gaba za a kira ta. Dan uwanku dan Ahlus Sunna ya kwanta ba shi da lafiya, ku zo har garin Bauchi ku gaza zuwa ku duba shi. Wannan samsam bai kamata a ce an samu haka daga 'yan Ahlus Sunna ba, inda ya faɗo ɗaiɗaikun mutane uku zuwa huɗu kacal da suka zo suka duba Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, irin Sheikh Lawan Abubakar Turayim daga Kano. Ya faɗo kaɗan daga ciki dai. Sai ku gyara zama domin jin tsokacin nasa. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata dai wanda dai suke bibiya na yanzu suna jin ƙara, akwai murya? Idan akwai murya da Allah a sanar da ni. Da Allah wanda suke bibiya na, idan akwai murya su sanar da ni cewa akwai murya. Akwai murya da Allah? To alhamdulillah. Wato ita takaitacciyar saƙo ne nake so in isar da ita ga maluman arewacin ƙasar nan, kuma a gurguje insha Allahu ta'ala bana so ta ja lokaci sosai sosai, kuma ina fata insha Allahu ta'ala wannan saƙon da nake so in isar ya zamanto cewa ya isa inda nake so ya isa. Wallahi wallahi wannan saƙon da kuka ga nake so in isar da shi yanzu ga malumanmu na wannan ƙasar, wallahi ba wanda ya sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya sani. Hasali abin ya daɗe yana cina a zuciyata, abin yana cina a cikin zuciyata. Saboda haka yanzu kawai sai na ga kawai dacewar yanzu kawai in tashi in isar da wannan saƙon. Alabashin Allah subhanahu wata'ala ya sa malumanmu sun ɗauka, sun fahimta, sun gyara, alhamdulillah. Idan kuma suka yi wani fahimta ya zamanto cewa ba su iya gyarawa ba, to wannan kuma ya rage nasu. Almuhim dai mu a iya abin da muka fahimta mun isar da saƙon da muka fahimta. Wato abin da nake so in isar da shi shine, malumanmu ku ji tsoron Allah, kuma kada ya zamanto cewa mu dinga ganin cewa abin da kuke karantar da mu idan muna kwatanta shi da ayyukanku sai mu dinga gani akwai tanakudi. Kar ku bari mu dinga fahimtar wa'annan abubuwan, bi ma'ana akwai cin karo tsakankanin karantarwar ku da wato ainihin aikin ku. Wallahi zai bani mamaki fiye da inda kake tsammani, zai bani mamaki, zai bani mamaki fiye da inda kake tsammani idan kaga wasu abubuwa suna faruwa a cikin maluman Ahlus sunna wanda kai zaka ɗauka cewa abun kai a fahimtar ka sai ka mishi kallon cewa ba abu ba ne na damuwa, amma kuma in kaga an zo an yi shi a aikace sai ya baka mamaki. Kowa ya riga da ya sani Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi hafizahullahu ta'ala, kowa ya san bawan Allah nan ba shi da lafiya. Kuma ko ba a gaya maka cewa dai Dr. Idris rashin lafiyan da yake tattare da shi baka san halin da yake ciki na rashin lafiya ba, ko ba a kira ka an gaya maka an ce ga yanayin condition ɗin rashin lafiyar da yake ciki ba, kai a hankalce a sawwarawa ka san ba shi da lafiya.
Kuma ko da baka san takamaiman me yake damun shi ba, amma kai ka san cewa ba shi da lafiya. Domin abin da zai sa dakta bai yi hutubar Juma'a ba, abin da zai sa dakta bai yi karatun tafsiri da ya saba yi ba da wasu karatuttuka, abin da zai hana shi wa'annan karatuttukan, wallahi tallahi kai ka san ba ƙaramin abu ba ne. Kuma ba abu ba ne wanda zai fito yana cewa ba shi da lafiya kaza, yana shelantawa kaza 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 kaza, tunda shi hasali ma in ka kula da rayuwar da shi Dr. Idris yake yi, matsakaiciyar rayuwa yake yi, baya irin rayuwa ta alfahari da sauransu. Misali a irin matsayin da Allah subhanahu wataala ya masa na ilimi da jama'a da ɗaukaka da Allah subhanahu wataala ya bashi, wanda zaka ga cewa idan ya tashi yanzu zai fito yana tafiya haka, ana ɗaukan shi a bidiyo a falo, ya yi nan gurin a bidiyo, ya je ya zauna, zai je gaisa da mutane, ya shiga moto ana masa bidiyo a sa wani ton haka, duk zaka ga cewa baya yin wannan. To balantana kuma wai dan bashi da lafiya kuma a fito ana yayatawa da sauransu. Muhallin shayi da nake son faɗa dai, an san bashi da lafiya, duniya ta san cewa bashi da lafiya. Wasu bayin Allah sun taso sun zo sun gaishe shi, inda mai irin yaɗawa ne da duk wanda ya zo ya gaishe shi sai ya ɗauka an sa a social media cewa ga kaza ya kawo ma Dr. Idris ziyara a matsayin shi na bashi da lafiya, ga kaza ya kawo ma Dr. Idris ziyara, an ɗauke shi an sa shi a social media. Amma mu da muke kusa da shi babu wanda zai je ya kai mai ziyara, ba mu samu labarin malami kaza ya kawo mai ziyara ba. Wanda muna addu'a wayannan maluma Allah ya saka musu da alkhairi. Ko jiya tawagar ɗaliban Malam Awal Albani Zaria ƙarƙashin jagorancin Prof. Dr. Kabir Askar sun zo sun gaishe da Dr. Idris har gida, kuma ya ji daɗi da irin wannan darajawar da suka mishi da kuma duba halin da wato yake ciki da sauransu. Sun ji daɗi, ya ji daɗi, kuma su ma sun ji daɗin wannan ziyarar da suka yi, tawaga suka zo suka gaishe shi. Kuma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Mallon Triumph, shi ma mun samu labari ya zo ya gaishe da dakta har gida. To abin da zai baka mamaki, mako 3 zuwa mako 4 ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, a ɓangaren Kaduna sun yi taron camping a Bauchi, wanda maluma da dama mun gaggansu a social media da suka halarci wannan taron. A Bauchi aka yi fa, suka halarci wannan taron, wanda har wasu ɗalibai da suka halatta da wasu jama'a da suka halatta sun zo sun kawo ziyara ma Dr. Idris masallacin shi, su gan shi, su ga masallacin shi, kuma su mushi addu'a ta ƙarfafawa. Amma abin da zai baka mamaki, ba mu ji malami guda ɗaya da ya amfani da wannan damar cewa ya shigo cikin garin Bauchi, to tun da gashi ya samu labarin Dr. Idris ba shi da lafiya, bari ya shiga ya je ya gaida Dr. Idris. Duk mu samu wannan labarin ba. Duk yawan wannan malaman da suka halarci wannan gurin. Sannan ranar juma'an nan da ya halatta da ya wuce, ran juma'an nan da ya wuce, ran juma'an nan da ya wuce a auren Dr. Ibrahim Disina na Esa da aka yi, ka duba ka gani, in ma kana nesa ne baka samu daman zuwa Bauchi ba, ka duba ka ga adadin numbers of maluman arewacin ƙasar nan daga tsakankanin Kano da yayi Kaduna, da yayi arewacin ƙasar nan, duka jihohin ƙasar nan, ka duba adadin maluman da suka halarci wannan ɗaurin auren. Ka duba halaccin maluman da suka halarci wannan ɗaurin auren, abinda zai baka mamaki. Amma har aka je aka gama wannan wato ɗaurin auren, aka gama duk abin da za a yi, amma ba a samu malami guda ɗaya da ya yi tunani wai ya ce to tunda ya shigo cikin garin Bauchi bari ya je ya duba wannan ɗan uwan nasu Dr. Idris da ba shi da lafiya, bari mu je mu duba shi ba. A samu malami guda ɗaya ba da ya wannan abu.
Wannan abun wallahi tallahi ya mun zafi, kuma ya sosa min rai, kuma ya sa tunanina ya canja da yawa akan wasu malaman. Yanzu a ce ɗan uwanku ne fa wannan fa malamin fa, mu a iya fahimtar mu mun ɗauka cewa abin da yake tsakankaninku na saɓani ne na fahimta, ba mu ɗauka gabar ashe gaba ce kuke yi da shi har cikin zuciyarku ba. Wallahi tallahi ni a iya fahimta ta na ɗauka wallahi Dr. Idris da wannan malaman, na ɗauka cewa kawai saɓani ne na fahimta suke yi kawai, amma kuma in aka dawo ba wai saɓani wace ta mu'amala, in aka dawo aka manne aka haɗa tsakankani to ko babu wani matsala, fahimta ce an samu saɓanin fahimta shikenan, wanda magabata kuma suna yin irin wannan saɓanin fahimtar. Ko nan kurkusa na sha faɗa, wai nan kurkusa magabatanmu na nan kurkusa su Albani, su Bin Baz, su Ali Sheikh, su Fauzan, duk suna da irin wannan saɓanin fahimtar, amma kuma in suka haɗu baya sawa ya zamanto cewa kuma suna nuna ma junansu gaba, babu mu'amala a tsakankaninsu. Wallahi tallahi na ɗauka irin wannan fahimtar ce, sai daga baya sai na gane cewa a ashe gaba ce a tsakankani a zuciyarku. Wallahi tallahi sai daga baya ne na fahimci wannan abu. Me wani aure magabata wani muhimmanci suke ba aure haka? Abu ya zamanto kamar abin alfahari, wai za a aurar da aurar, wai shine sai ai wani tahoga. Yanzu dan Allah hakkin ka je ka ziyarci dan uwanka zai aurar da ya, ka je ka halarci wannan, me mawqifin shi a cikin musulunci? Me mawqifin shi a cikin musulunci? Me mawqifin shi a cikin musulunci? Sannan kuma dan uwanka ba shi da lafiya ka je ka gaishe shi, dan uwanka shi kuma me mawqifin shi a cikin musulunci? Me mawqifin shi a cikin musulunci? Abin da zai ɗaure maka kai ya baka mamaki, wanzu ana zamani ne na social media, zaka ga malami ɗan bid'a da malamin ahlus sunna wallahi za su haɗu har da runguma juna, za su haɗu har da runguma juna, a runguma juna, a yi hotuna na tunawa da juna. Kai ka ce in ka gansu zaka ɗauka aƙidar su ɗaya. Zaka ga suka raga ma maluman da suka zamanto cewa 'yan bid'a, suka musu kara, suka nuna musu babu komai na wato wani abu a tsakankaninsu na wata matsala na wani damuwa, za su nuna babu komai a tsakankaninsu. Amma sai a junansu idan abu ya zamanto cewa ya haɗa, to sai ya zamanto cewa babu kara. Irin wannan matsalar da kake kallo, irin wannan matsalar da kake kallo, Allah ya ji kan Malam Albani Zaria, na sha faɗan wannan abun tamu ta number. Lokacin Malam Albani Zaria yana raye, haka aka mushi wannan rubdugun, haka aka mushi wannan rubdugun, daga masu cewa ina yi karatu, sai masu cewa uslubin shi ne babu kyau, sai masu cewa kaza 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 kaza. Amma yau ka duba da kake kallo, yau ka duba da kake kallo, ka kalla ka ga inda yau ya zamanto cewa Malam Auwal Albani baya raye, amma daga kafa na social media duk wata kafa sai ya zamanto cewa ya danna rayayyun ma, inda ake saurara sai yau shekara nawa da mutuwar Malam Auwal Albani, amma adadin shekarun da yayi har yanzu ya zamanto cewa ya danna rayayyun duk da yawansu da ƙoƙarin su taru guri ɗaya da ƙarfin da suke tarawa, amma bai sa sun ci nasara ba. Wannan yake nuna maka ga mai hankali, wai yawan taruwa a guri ɗaya, kaga mutane a tare a guri ɗaya, wallahi tallahi ba shi ba ne yake nuna cewa mutanen nan suna kan gaskiya. Ba shi yake nuna mutanen nan suna kan gaskiya ba. Rashin lafiya wanda kowa hankalin shi ya tashi, duk wani ahalus sunna rashin ganin Dr. Idris akan mimbari, rashin ganin shi akan kujera da yake karantarwa, ya sa ya zamanto cewa hankalin shi a tashe. Zaka ga mutane suna ta aiko sako, ya jikin malam, ya halin da malam yake ciki, kaza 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 kaza, wanda suke nesa ma abin yana hankalinsa a tashe. Sai ku ɗan uwanku da awarku ɗaya, kun yi makaranta ɗaya, ɗan uwanku ne, abokin da'awarku ne, kun yarda da musuluncin shi, kun yarda da aƙidan shi, ba kwa mishi zargin ɗan boko haramun ne, ba kwa mishi zargin ɗan ɗarika ne, ba kwa mishi zargin ɗan ƙalaƙata ne. Kawai saɓanin fahimta ne da ya zamanto cewa yake tsakankanin ku, amma kuna nuna masa adawa, adawar da ba kwa nuna ma 'yan bid'a.
La ilaha illallah. Wai har ma akwai ba mutanen da fa sun yadda da Dr. Idris, sun yadda da karantarwar shi, amma suna tsoron wasu zo wurin shi. Ƙila idan suka zo wajen shi, to can za a je a tsakare su, za a je a musu waye, za a fara musu mummunan fahimta, za a musu waye da sauransu. Mutane duk sun ajiye tauhidin su. To mu za mu faɗa, wallahi wallahi za mu faɗa duk abu.
To kun dai ji saƙon Abu Aisha, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.